Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 2 cikin watan Satumba, shekara 2022. Kar ku rasa manufarku, kar ku rasa manufarku. Karin Magana Sura 3 aya 5 zuwa 8. Karin Magana Sura 3 aya 5 zuwa 8. Ka dogara ga Ubangiji da dukan zuciyarka, kada kuma ka dogara ga fahimtarka. Ka gane shi a cikin dukan al'amuranka, shi kuma zai shiryar da hanyoyinka. Kada ka zama mai hikima a idanunka, ka ji tsoron Ubangiji ka rabu da mugunta, zai zama lafiya ga cibiyarka da ɓargo ga kasusuwanka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Karin Magana Sura 14 aya 12. Karin Magana Sura 14 aya 12. Akwai wata hanya da take kamar daidai ne ga mutum, amma ta hanyoyin mutuwa ne. Karin Magana Sura 14 aya 12. Karin Magana Sura 14 aya 12. Akwai wata hanya da take kamar daidai ne ga mutum, amma ta hanyoyin mutuwa ne. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kar ku rasa manufarku, kar ku rasa manufarku. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa sun rasa nufin Allah domin rayuwarsu. Suna rayuwa kasa da ka'idar Allah don rayuwarsu da kuma kadarar rayuwarsu da Allah ya shirya. Akwai wata hanyar da Allah yake aiki da ita, amma muddin mutane suka ci gaba da zaɓar yin abubuwa ta hanyar duniya, ba za su taɓa samun nasara ga nufin Allah domin rayuwarsu ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, ta hanyar duniya ba za a iya cika kadarar da Allah Ubangiji ya bayar ba. Ishaya Sura 55 aya 8. Ishaya Sura 55 aya 8 ya ce, gama tunanina ba tunaninku ba ne, al'amurana kuma ba al'amuranku ba ne, in ji Ubangiji. Allah baya tunani kamar yadda mutum yake tunani. Hakika Littafi Mai Tsarki a Korintiyawa ta fari Sura 1 aya 25, Korintiyawa ta fari Sura 1 aya 25 ya ce, wautarsa ta fi hikimar mutane. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan Ubangiji Allah ma yana da wauta, to wautarsa har yanzu ma ta fi mafi kyau hikimar mutum. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Ba za ku iya cimma manufarsa ta ƙoƙarin yin abubuwa da hikimar duniya ba, za a karasa ɓata shi ne kawai. Kada ku yi ƙoƙarin kwaikwayon wasu, amma a yi kwaikwayon Yesu, shi wanda ya kira ku daga duhu zuwa haskensa. Yesu ya cimma nasa nufi na zuwa duniya domin a Yahaya Sura 5 aya 19. Yahaya Sura 5 aya 19 ya ce, hakika, hakika ina gaya muku, ɗan ba zai iya yin komai ba da kansa ba, sai dai abin da yake gani Uba yana yi, gama duk abin da Uba ya yi, haka ma ɗan yake yi. Don haka mun ga cewa nasarar Yesu ta kasance ne domin kwaikwayon Ubansa da yake yi. Kaunataccen Ubangiji, ga matasa masu hidimar bishara, kada ku yi ƙoƙari ku yi abubuwa kamar yadda kuka ga wasu sanannun masu hidima suna yi, wato kada a ce za a yi kwaikwayon waɗansu. Kiranku ba ɗaya ba ne da kiransu. Sa'ad da nake ƙarami a hidima, wato ni Baba Adeboye, akwai mutane da yawa, mutanen da suna wa'azi wanda wa'azinsu yana bani sha'awa sosai. Duk da haka, na tsaya kan yadda Allah ya koya mini in yi wa'azi, wato kaunataccen Ubangiji, sai na bi umarnin Ubangiji yadda ya bani in yi tawa wa'azi. Ta wurin alherinsa, an canza rayuwar mutane kuma ikkilisiya tana ta girma. Ga waɗanda suke karantar da ilimin tauhidi mai zurfi, a ƙarshen wa'azinsu, idan aka tambaye mutane abin da suka koya, sai kawai su ce lalle fasto ya zuba wuta a yau. Wato kaunataccen Ubangiji, Ga waɗanda suke doguwar wa'azi irin ta sani, ta ilimin bishara, ba ta wahayi ruhaniya ba, za a ga cewa lokacin da suka gama, turanci da ihu kawai aka yi ta ji, amma ba samu gina ruhu ba. Bari Ubangiji Allah ya taimaka, amin. Babu wani sauyi na gaske da za a gani a rayuwar mutane. Kaunatattuna, kar a bi taron jama'a, wato kada a yi koyo irin na burgewa na jama'a ko kuma yayin da aka gani. Ibraniya Sura 12 aya 2, Ibraniya Sura 12 aya 2 ta ce, "Zuba idanu ga Yesu, wanda shine marubucin bangaskiyarmu da kuma mai cika wannan bangaskiya." Wato idan akwai inda ya kamata mu mai da hankalinmu, ya kamata mu sa hankalinmu ga Ubangiji Yesu, domin me? Domin shine marubucin bangaskiyarmu, haka kuma shine wanda zai cika ta. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Sai na ga wasu masu hidiman muzika, wato masu wakoki da kiɗe-kiɗe, na ga cewa sun fara da kyau sosai, suna rera wakoki na ruhaniya wanda ke jawo ruhun Allah. Amma sai suka mai da hankalinsu zuwa ga wakoki waɗanda za su ma taron, kuma in aka lura sai hidimarsu ta fara gangarowa tana kasawa, wato bata jawo ruhun Allah kamar da ba. Kaunataccen Ubangiji, lalle hakika wakoki suna nan daban-daban, kiɗe-kiɗe na nan daban-daban, ko da yake ana cewa wannan kiɗin ruhu ne ko na Krista ne, a'a, wakokin ruhu ne ko na Krista ne, amma wayansu wakoki babu abin da ake ji illa yana motsa jiki a yi ta ihu. Amma kuma an san cewa akwai wakoki da kiɗi wanda idan aka ji har ma za zub da hawaye domin Ruhu Mai Tsarki yana motsarwa. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Ku kasance masu hikima idan ana son samun tasiri mai daurewa kuma a ƙarshe a cika kadararku, to lalle a kasance masu hikima. Wato kaunataccen Ubangiji, idan aka nemi hikima irin ta Ubangiji Allah, to za a zama masu tasiri. Menene tasiri? Mai faɗa a ji, mai taɓa rayuwar mutane, wanda Allah yake amfani da shi, su ne masu tasiri. Kuma wannan tasirin za ta daɗe. Haka kuma a ƙarshe za a cika kadara. Menene kadara? Wato manufar da ya sa Ubangiji ya kawo ku cikin duniya. Kaunataccen Ubangiji, a yi komai ta hanyar Ubangiji, ba wai ta hanyar duniya da yadda duniya take yi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko mu zama masu biyayya ga Allah, mu zuba idanunmu ga Ubangiji, mu yi koyi da shi, mu kuma bi tafarkinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, a mai da hankalinmu ga addu'a wadda tana cewa, ya Uba, ka bani alherin da ba zan taɓa bin hikimar duniya ba, sai hanyarka a koyaushe, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: ya Uba, ka bani alherin da ba zan taɓa bin hikimar duniya ba, sai dai in bi hanyarka a kula yomi, a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 37 har zuwa 40. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 37 har zuwa 40. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu ji wata fassara. Wassalam.